To shin ai kamar akwai hadisi da ake kamar maganar malamai suke cewa al-islam min din ko dole isnad. To shi ma mai ƙarin bayani.
To na
Da gurin wani ke ɗauka irin wancan.
Shi wane ne wancan ɗin?
Akwai malami da aka yanke masa hukuncin kisa.
To, na gane, na gane. Shi wannan malamin daga wajen irin suke ɗauka. Littafin ma akwai ɗaya daga cikin malamai a nan da cikin masu hamasa sosai, shi kansa ya ga littafin, ya download littafin da yake karantawa, sai ya baje littafin. Ba zai ga musu littafin ba, sai ta kawo bayanansa, ana kabbara, ana abubuwa. Da littafansa ne yake ɗauka yake yi, shi ma zai nasa sai ya wanko ya wanko. Kuma mun ga malaman da suka bashi hawa na laburarin ma da ake faɗa, mun ga larabawan da suka bashi, sau su gaisa da shi, suka donation suka bashi. Kuma tsoron da nake ji kana ce ma Yahudawa ne. Gaba ana samun Yahudawa su karanta ilimin addini. Akwai bai hudun da ya zauna a ƙasar Palestine, bai hude ne har sai da zama malami. Ka akwai bai hudun da ya zauna a ƙasar Jazair sai da zama malami, har huɗu ba yake. Amma dan Mossad ne, dan secret wannan ƙungiyar asiri ta Isra'ila. Ba inda ba sa na hannan ba duk wani balarabe in ka gan shi a garin nan, kar ka ɗauka kawai balarabe ne, akwai ne zama wannan ne bai hude ne. Ba muna da Shoprite ba, Shoprite an ce ta su, kuma akwai gidansa a can, ba sai na gaya muku unguwar ba. So da za su iya zuwa su samu mutum su masa larabci, su ba shi littattafai, su kawo abin da zai kawo contradiction a cikin musulunci, ya raba kan musulmi, a ruguza musuluncin gaba ke da. Kuma za su zo maka da dabara suna son ka ne su taimake ka, har korayen abubuwan nasu baka dalolin. Kai bajan malam ka ta ɗinki. Wallahi kana jin daɗi, kana baje ga littafi a waje, ba matsala, ga AC, ga littafi, ga abinci, ga ɗinki, ko gumi ba kai ba. Ka san za ka ji tsoro in za ka yi magana akan matsala baka da littafi, kada wance wani littafi ka gani. To ga littattafai 500,000 ko 500 ne, ga kuɗi, ga ɗinki, ga jama'a, ba za ka ce hani an mari'a, hankalinka a kwance. To hakika muna roƙon Allah, Allah shirye shi, Allah shirye mu gaba ki ɗaya, ma kada mu faɗa ciki, amma musiba ce, musiba ce babba. Sannan magana ka tabi akan me, kan isnadi.
Malamai sun ce idan da isnad ko.
Al-isnadu min ad-din. Al-isnadu min ad-din, wato saboda muhimmancin isnadi malamai suka ce min ad-din, addini ne. Laula al-isnad la qala man sha'a ma sha. Da ba dan isnadi ba da mutumin abin da ya ga dama sai ya faɗa. Amma saboda in ka faɗa abin da gama addini sai ce ana ka gani, sai mutum ya rikici. To wallahi da sallah biyar ɗin nan ma sai a ce ma ai an rage ta kuma biyu. Sai mu ce ina isnadin ka? Ba da isnadi. Mun san ƙarya yake ce a masa wahayi, wahayin ladunni, yana bacci aka masa wahayi. Ai ba wa'anda suka kare addinin musulunci kamar Ahlus sunna. Suna suka rufe ƙofofin mafarke mafarki. Wallahi da ba dan Ahlus sunna da an buɗe ƙofar mafarki, in dai za a ba da salati a ce mafarki ake ko wahayi ake, kai sallah ma sai a ce a rage ta, azumi a ce kai an ɗauke maka. In dai wani zai mafarki ya ga nassi a ce masa ga salati mafi daraja, to wani sai mafarki a ce shi azumin ma an ɗauke masa. Kai ba yi ka gani ba aka ce an faɗa maka ga salati, shi kuma an ce an ɗauke masa azumi, shikenan baka da iko ka hana. Shikenan mai da mahucoci yadda wani na ga an hira shi a CNN wani shekara 15, ya ce za a yi su haɗu da mutum tare muka yi digiri da shi, muka yi college da shi, kawai din ya karanta ɓangaren addini ya ce Holy Ghost yana masa magana, ni ba zai, ni aka mai Holy Ghost ba zai magana ba. Kuma a giyun tattu gaban daga sai sa. To akan me zaka ce kai za a maka wahayi a nuna maka wani abu na tsira, ɗayan ba za a yi masa ba? Yasa musulunci goge ba a kafa shari'a da wahayi da mafarki. Wahayi ya kare akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annabawa, la nabiya ba'di. Duk mutumin da ya ce ya mafarki an bashi wani nasi, ƙarya yake. Ko na addini, ƙarya yake. Ko annabi ne bashi, ƙarya yake. Annabi da zai bayar da ya zo ya bawa sahabbai a sallan lokacin da ya farkon abin da aka fara samun rikici, ya za a wanke shi a sallan, ai na za a binne shi, ba zai zama khalifa a sallan da sai bayyana gashi nan ba binne shi ba, sai taso ko ya sa wani sai na Ali lokacin suka wani sallam sai da ya bacci ya gaji radiyallahu anhu, da sai mafarki a sallam ya ce masa kaza, bai faɗa ba. Da aka zo rikicin Sayyidina Ali waqatul Jamal da na Aisha, yaƙin Siffin, Sayyidina Ali da Muawiya, Ka kafin na makai sai na Uthman sallam ya kasance yana jin kunyar sai na Uthman. Sai ce kake jin kunyarsa? Yace afala astahi mimma tasahun minhu malaika. Shi bai jin kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba? Ya masa bushara ya ce abshiru bil jannati ala bal tusibu. Da sai zo ga mutane kada ku kashe shi, kada ku ga abu ba san abu kala kala. Sallam bai zo ya bayar ba sai ban shekara 1000 ko 600 ko 500 sannan sallam ya bayyana ga wani ya bashi wani salati. To alhamdulillah, musulunci yana nan fi khair, cikin alkhairi. Isnadi yana nan, yasa ba a san addini da ra'ayi. Law kana addinu bil ra'ayi, la ce addini da ra'ayi ne, la kana almasu asfal ka'bayn aula min masu fawqi. Da a ce addini da ra'ayi ne, in mutum ya sa takalminsa da alwala, in za ka yi alwala ta san ce ka zo ba sai ka cire ba, sai ka shafa. Ina kamata ka shafa, saman ko ƙasan? Inda da hankali ne, ƙasan ya kamata, ƙasan ne ke taka najasa da abubuwa, sai ka shafi ƙasan. Me ruwan sama? Ba ruwan sama. Kama da ke addini ba ra'ayi ba ne, sai aka ce ka shafi sama. Addini ɗan bi ne inda akwai iman. To shi sa isnadi shi ya karya kafar mustashriqin da kuma yan kanzagin su don suke so su kawo mana musiba a cikin addinin Allah. Ba ta da za a duk girman rawaninka, duk katon cikinka, duk labirari ɗinka, ka zo ka ga mana addini sai mu ce ana ka samu. To shine sources ɗin namu da muke tuhuma sai a ce ya bata su, a bata Buhari, a bata Muslim, a bata kaza, a bata kaza, sai me? Qur'ani ma ba su bashi ba. Shikenan an ruguza musulunci. To kuma ba za mu basu ba, eh wallahi ba za mu basu ba, da ikon Allah har sai jinin ya dige. Duk abin da muka sani akan wannan sai mun faɗa. Bi izzi azizin wa bi dhilli dhalil, da ɗaukaka mai ɗaukaka da ƙasƙanci mai ƙasƙanci, kana so ko baka so. Amma mutum ce da musiba kuma wallahi hadda mai sallah, hadda mai sa babbar riga, hadda mai suna Muhammad Ibrahim, duk imma da gangan ko kuma bai sani ba ake amfani da shi. Nake jin sarkin ina ne ya kori wata ƙungiyar nan da take zuwa koyar da wacce ce? Ajar. Sarkin ina ne ya kore su ne? Katsina. Allah sakanta masa alkhairi, Allah ƙara mana irin su. Lallai muna kira sarkin musulmi ya kore su, sarkin Kano ya kore su, sarkin Borno ya kore su, duk sarakunan su kore su. Na ji malam Mumu, Malam bin Usman ya magana akan su. Aka zo aka same shi kaza kaza. Tabbas hanyar samu abinci, albashi ne mai kyau, 500,000 za ka samu a wata. A 500,000 baka da matsalan mai, ka dinga gudu. Yannan kai yara makaranta muna tafiya zuwa a hankali kada ka sha mai. Wata mota biyu irin Toyota nan Corolla biyu sun wuce, ba sa jin mai kwata-kwata. To albashin ba ɗaya ba ne. 500,000 baka da matsala, za ka so buhun shinkafa nawa, za ka kawai gwalgwal, za ka kawai kumbo, za ka yi kawai ka dawo da excess da ragowa. Ɗinki baka da matsala, school fee, books, ba tashin hankali irin littattafai da za ka sayo ɗanka. Sai ka kusan karo da school fee ɗin, school fee ɗin ma an ƙara shi. To ka rasa da me za ka ji. Sannan ga tsarabe-tsarabe, a kawo kuɗin kaza, kuɗin kaza, duk dai tatsale mai gida. To irin wannan NGOs ɗin albashi suke bayarwa mai kyau yadda ba ka yi shakka ba. Sannan ba zuwa musu siffar cewa so muke mu cuci al'umma ku, so muke mu ɓata 'ya'yanku mata. A'a, akan me za ka kalli mace kai ba muharraminta ba? Idan za ka yi 'ya'yan mata magana, ka samu iyayensu, ba ruwanka da 'ya'yan mace. Duk mutumin da ka ga ya kalli 'ya mace so ki ɓata ta. In kana so ka gyara ta, ke sa musulunci ya ƙarfafa maganar mai wakili, ya ƙarfafa maganar wali. Wali dole kana akwai guardian, akwai referee. Ba kawai ka samu 'ya'yan mutane a makaranta ba, ka amfani da Ministry of Education ai abin da aka damu. Akwai wanda na ji an ce ma ɓangaren ministry na masu taimakon mota nan da za su yadda dan albashi mai kyau, dan allowances, kuma kuna taimakawa. To lallai mu dage wajen kare addinin Allah. Kuma magana da ka faɗa akan isnadi, isnadi ya ba da gudunmawa ƙwarai wajen magance ra'ayi da mummunan ra'ayi na Turawa wajen ɓata musulunci da yanka zage su. Na'am, insha Allah. Na'am.
Nake cewa game da ɗalibin ilimi, da ce me hukuncin kamar ɗalibi wanda zai ga kamar ɗan uwansa ko abokinsa yana wani hali mara kyau, kamar a ce yana shaye-shaye, to shi kuma sai da kyakkyawan niyyar sai yake so ya hana shi wannan halin, sai yake ce mai kamar wannan shaye wanda muke shaye-shaye ɗan wuta ne, ba zai fito ba, ba zai fito daga wuta, za a ƙona shi kaza kaza, ba hadisi ba aya. To wannan kyakkyawan niyyar nasa da ya ɗan tsorata shi, akwai afuwa gare shi ko kuma ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙage da shi ko kuma ya hukuncin?
To magana game da wajen yin nasiha ga mai saban Allah, na farko ba wanda kai Allah kishi, kuma wanda kai Annabi sallam kishi. To dole idan mutum zai bi tafarkin gyara, ya bi tafarkin ma'aikin sallam, ya komai a sanya shi a bagiransa. Ko da so ake a tsorata shi, zunubin da in ya shiga wuta Allah zai yafe masa, to a ce masa in shiga wuta ba zai fito ba dan ya tsorata. Kada a gaya masa wannan, a gaya masa abin da yake ya dace. A nuna masa abin da nuna masa farko, uslub methodology din ka nuna masa kana son sa, kana son sa saboda Allah, kana son ya gane gaskiya, kana so shiga aljanna, ka fi so shi shiga aljanna ba sannan kai, ba so kake ka kai shi wuta ba. Sannan matsalar nan, zunubin nan kowa zai iya yi, amma ba a so mutum ya dawoma a kai. Kullukum me khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk dan adam yana kuskure, mafi alkhairin mai kuskure shine mai yawan tuba. To a nuna masa cewa ba abu ne mai kyau ba. Allah ya fi son mutumin da yake zunubi ya tuba. Kun ba za a ce akwai mutumin da baya zunubi ba, kowa yana zunubi. To amma mutum ya mutu akan hanya mara kyau, shaye-shaye, sai da Allah yi. In Allah ga dama ya yafe masa, in Allah ga dama ya masa azaba. To ba mu san kai mai Allah zai maka ba. To wannan ka ga masa ba mu san mai Allah zai ba zai maka, ha zai tsorata. Kuma mun ga mutane da dama suna mutuwa a mummunan aiki. Mummunan aiki, wani yana zina, wani yana luwaɗi, wani ya ɗauko ya sa hannunsa wajen sata, wani ga kwalabar giya a jikinsa. Kamar da ga mutum na sallah ya faɗi, wani ana sahu, wani ana tsaye ma ya faɗi ɗin, wani na shiga masallaci ya faɗi, wani da ya sujuda bai ɗaga ba, wani ko yana alfasha ɗin yake, ko ba san ƙarshen sa ba. To irin wannan ka ba mutum tsoro, ita wannan abin da ya dace ɗin babu laifi, insha Allah, wallahu a'lam. Qul qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.